Bismillahirrahmanirrahim. Da kamar wuya, kashi na ɗaya, wanda shahararriyar marubuciyar nan ta rubuta, Hafsat C. Sodangi. Ku kasance da mu a tashar mu ta AV Hausa domin jin ƙayataccen wannan labarin. Harabar makarantar cike take da ɗalibai maza da mata. Wasu na ƙoƙarin shiga ajujuwansu, wasu kuma fitowa suke sanyi, wasu kuma na zaune a gindin bishiyoyin da ke zagaye a harabar makarantar suna hirarrakinsu. Yayin da wasu sun keɓe kansu can gefe suna tattauna al'amurorinsu. Ga alama dai zangon karatun ya fara nisa. Tana zaune a kan wani ɗan ƙaramin dakali da ke ƙarƙashin bishiyar magarya da ta saba zama. Ta ɗora littattafanta a kan cinyoyinta, ta baiwa ɗaliban da ke hayaniya kusa da ita baya. Ta mai da hankalinta kan karatunta, sai dai kuma tunaninta baya tare da karatun, don haka ba wani fahimta take yi ba. A 'yan kwanakin nan, tana fama da wata damuwa da ke sanya ta tsunduma cikin tunani mai tsananin gaske wanda ke hana ta nutsuwa ko mai da hankali akan abin da ta sanya a gabanta. Ba zato ba tsammani, ta ji an ɗora hannu akan kafaɗarta ana jijjiga ta tare da faɗin sunanta. Nana? Firgigit ta yi ta watsake, cikin nutsuwa ta juyo gare ta. Na'am? Zuwairiya zuba mata ido ta yi, cikin kulawa da tausasawa ta ce, Me ya same ki haka, Nana? Nana mai murmushi ta yi, cikin nuna jarumta da ƙarfin hali ta ce, Babu komai. Zuwairiya ta ɓata rai ta ce, Ai kuwa ban taɓa ɗauka akwai ‘'yar haka a tsakaninmu ba. Nana ta yi wani murmushi cikin ƙarfin hali ta yi ta ce, Hadda nake son yi. Zuwairiya ta nisa ta ce, Ai kuwa ban ga dalilin yin hakan ba. Don kuwa ni na fi gane karatu ta hanyar fahimtar abin da aka yi mana a maimakon hadda, wanda ke ma na san hakan kike yi ba hadda ba. Miƙewa Nana ta yi, suka kama hanya suna tafiya cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Amma dai 'yan kwanakin nan yanayinki yana canjawa, Nana, fara'arki ta ragu, murmushinki ya taƙaita, in kuma an tambaye ki sai ki ce ba ki da wata matsala illa ta karatu. Nana kawar da kanta ta yi cikin murmushi, yayin da ta ci gaba da murmushi tare da kallon wasu saurayi da budurwa da suke wasan guje-guje a tsakanin bishiyoyi. Daga saurayin a ƙoƙarin da yake yi yana son ya ƙwaci wani abu a hannun yarinya. Ko irin wannan dalilin ne ya sa iyaye ke ƙyamar turo 'ya'yansu mata jami'a don yin karatu? Tambayar da ta zo cikin zuciyarta kenan, Zuwairiya ce ta katse ta da faɗa mata cewa, Nana, yau dai ina ganin akwai abin da yake damunki. Ko dai zan raka ki gida ne? Maza maza ta yi ta ce, A'a Zuwairiya, gara dai mu ƙarasa aji, tunda na ga alamun lokacin ɗaukar darasinmu ya kusa. Nana da Zuwairiya aminan juna ne, sun fara ƙawance tun farkon shigowarsu jami'a. Nana ta kasance doguwa ce mai ɗan kauri kaɗan, wankan tarwaɗa, tana da surar jiki mai kyau, ga ta da madaidaitan idanuwa farare sal. Ita kuwa Zuwairiya fara ce mai matsakaicin tsawo. Tun shigowarta jami'a matar aure ce, don haka za ta girmi Nana da shekaru 5 ko 3. Yabawa da halayyar Nana ne ya sa ta amince da ita, suke mu'amalar su tamkar su dukansu 'yan mata ne ko kuma sa'o'in juna. Ko me za su yi tare suke yi, a aji suna tare, a waje ma haka. Ranakun da babu makaranta kuma suna ziyartar junansu. Nana ƙawar Zuwairiya da mijin Zuwairiya ya fi amincewa da ita, da wannan dalilin ya sa suke mutunci sosai. Tunda ya lura lokaci ya kusa, sai ya fito bakin kan hanya inda ya saba tsayawa, ya shiga jiran ɓullowarta. Har na tsawon lokaci bai hango ta ba, cikin tsoro da fargaba ya ce wa kansa, kai ko dai har ta zo ta wuce ne? Kallon agogon hannunsa ya shiga yi, domin tabbatar da abin da yake faɗa na wucewar lokacin. Fiye da makonni 3, tun daga lokacin da ya sanya idon shi a kanta, tun daga wannan lokacin ne ya mai da tsayawa a wajen ta zama mai ɗabi'a. Saboda ganewar da ya ba ta da wata hanya da take wucewa da ta wuce wannan hanyar. Kusan kullum tana zuwa ta wuce. Gane hakan ne ya sa ya ware wasu lokuta guda biyu wanda ko me yake a lokacin yakan bari idan lokacin ya yi. Lokacin wucewarta da safe zuwa bakin hanya don ta shiga mota, da kuma lokacin dawowarta inda take sauka ta taho da ƙafa zuwa cikin lungun unguwar tasu. Anya bata wuce ba kuwa? Sake tambayar kansa yayi, ganin lokaci sai ƙara tafiya yake yi, ko kuma yau ta canja hanyar ne? Zuciyarsa ce ta ƙara raya mishi haka. To ai kuwa bata taɓa fasa biyowa ta nan ba. To in ta canja wannan ma, wacce kenan ta biyo? Ga dai lungun da na saba gani tana bi can. Zubawa lungun ido yayi yana kallon shi, dan ji yake kamar ya je ya tambayi lungun, ya ji in ta wuce yarinya, in ma ta wuce wani gida take zuwa. To ko dai wani abu ne ya faru da ita. Jikin shi ne ya ɗauka rawa saboda abin da zuciyarsa ta raya mishi. Kai, babu abin da zai same ta, tana nan ƙalau.
Da sannu na san za ta zo ta wuce. Yana cikin zuba wa lungun nasu ido, ta zo ta wuce, wanda hakan ya ja bai samu damar ganin fuskanta ba, dalilin zuba wa lungun ido da ya. Sai dai kuma ya ji kamar gaisuwa da ta yi mishi, amma ya kama kokonto, ya fara tunanin kawai kunnensa ne ya faɗa masa haka. Yana cikin wannan halin ta wuce cikin lungunsu, ta bar shi a nan ya ci gaba da kallon lungun. Tun daga ranar da ya fara ɗora ido a kanta, ta canja mishi lamarin al'amuran shi. Duk da halin da yake ciki, ya kasa kawar da kai daga al'amuran yarinyar. Ya kasa danna zuciyarsa ya rungumi ƙaddara da ta same shi. Sannan ya kasa gane cewar wannan ƙaddara ce da ta zama dole ya rungume ta. Kasancewa duk lokacin da zuciyarsa ta raya masa tana son wani abu, a kowane lokaci yana samun kansa cikin halin tuna baya, yana kallon kansa a halin da yake ciki, ji yayi ga baki ɗaya ilahirin jikinsa ya canza. A duk lokacin da ya ga yarinyar nan, yakan shiga cikin wani ɗimuwa da tunanin ina ma dai zai sake samun wata dama da ya nuna wa yarinyar nan irin matsananciyar son da yake mata. Nana ta isa gida cikin gajiya da kasala, ga kuma wata yunwa ta dawo da ita. Tana isa ta tsaya a tsakar gida, ta yi alwala sannan ta wuce ɗakinta. Sallar la'asar ta yi, dalilin bata samu damar yin ta ba a cikin makaranta. Tana idarwa, tashi ta nufi kicin, inda ta yi zaton yayarta tana can. Cikin murmushi da fara'a, Hajiya Salma ta tambaye ta, "Kar dai a ce kin daɗe da shigowa ban sani ba." Nana ta ce, "A'a, ban wani daɗe da shigowa ba, na tsaya ne na yi sallah." Cewa ta to kin kyauta, shigo daga nan ki shirya abincinki. Wucewa ta yi ciki ta shirya abincin, ta samu guri ta zauna tana ci suna hira tsakaninta da yayarta. Yayarta ta ce ki tambaye ta, "Wai ko ina Zuwairiya?" Nana ta yi murmushi ta ce, "Tana nan lafiya ƙalau." Alhaji Sani Isa ɗan kasuwa ne da ke siyar da kayan provision a cikin kasuwar garinsu. Mutum ne da ya samu shaida a gurin maƙwabtan shi na gida da na kasuwa. Ya auri Salma wacce take yaya ga Nana tun lokacin da bai da wani abin a zo a gani. Dukkanin abin da ya samu na alheri ya same shi ne suna tare. Don haka ne yake matuƙar mutunta ta da ganin girman iyayenta. Sakamakon kawar da kai da suka yi daga maneman da ta yi na masu hannu da shuni, suka ɗauke ta suka bashi ita. Gashi kuma ya yi dace saboda Salma yarinya ce mai tarbiyya da nutsuwa ga kuma girmama aure. Tun daga lokacin da suke tare bai taɓa ganin wani abu na ɓacin rai ba. Don haka ne yasa ba wanda ya taɓa jin tsakaninsu da ita. Sun kwashi har tsawon shekaru 7 cas ba tare da an taɓa yin ko da ɓari ne a gidan ba. Amma hakan kwata-kwata bai ɗaga masa hankali ba, balle ya shiga nema neman aure. Duk da shawarwarin da 'yan uwa da abokanan arziki suke ta bashi. A haka suka zauna har Allah Ubangiji ya azurta su da kyakkyawar yarinya mace, suka sa mata suna Rahama. Daga ita suka samu Mubarak, sai kuma yanzu da take goyon Abdulrahman. Hakan ne yasa ta ƙara miƙe ƙafafu a gidan mijinta, ta kuma ƙara himma wajen kyautata mishi da 'yan uwan shi domin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. Nana kuwa ƙanwata ce da take riƙe da ita. Su biyu ne kaɗai mata a wurin iyayensu, sauran duk maza ne. Kasancewar Nana ita kaɗai ce 'yar uwarta mace, shi ne ya sa Salima take matsananciyar nuna mata gata tun tana 'yar ƙarama, wanda daga ƙarshe riƙonta ya dawo hannunta a dalilin rasuwar mahaifiyarsu. Nana ta taso cikin kulawa da gata, wanda dalilin hakan ya sa bata taɓa zama ta yi tunanin maraici ba, sai dai ta yi musu addu'a. Ko shi ma Alhaji Sani ya riƙe ta ne irin riƙon da uba zai yi wa 'yarsa, domin da ita da 'ya'yan da 'yarta ta haifa, ganin su yake ga baki ɗaya duk ɗaya ne. Nana ta taso cikin tarbiyya da kuma nutsuwa. Hakan ne ya sa Alhaji Sani ya nufin bayar da ita aure ga ɗan aminin shi, sai dai bai furta wa kowa ba, dan ko ita matar tashi bata sani ba tukunna. Jira yake sai lokacin yayi sannan ya sanar da su. Cikin rububin ɗalibai da suka fito ɗaukar lacca, ita da Zuwairiya suka fito suna tafiya cikin nutsuwa tare da tattaunawa kan yadda lakcar tasu ta tafi. Suna cikin hakan ta ji wani daga bayanta yana ƙwalla mata kira. Gaba ɗayansu suka ja suka tsaya, duk da ba waiwayawa suka yi ba. Zuwairiya ce ta kalle ta cikin nutsuwa da kulawa, ta buɗe baki ta ce mata, "Da dai kin saurari mutumin nan, ki ji abin da zai ce miki. Ni ban cika son wulaƙanta ɗan adam ba, musamman mutumin da ya nuna yana son ka. Ai ina ganin ya fi wanda bai ce yana son ka ba. Don haka ne dai ki tsaya ki saurare shi." Maza maza ta yi ta yi gaba, ta bar ta a tsaye, yayin da ta tabbatar da cewa shi ɗin ƙarasowa yake. Ran Hajiya Nana ya daɗe, ya faɗa haka daidai isowar shi. "Ina fatan an fito lafiya." Ya sake faɗin haka cikin murmushi, ba tare da ta saki fuskar ta ba, ta amsa gaisuwar da ya yi mata. "Allah dai ya sa ba sauri kike ba, don ina son mu ɗan gaisa ne." Ƙara ya mutsa fuskar ta yi, sannan ta ce, "Gaskiya yanzu ni dai gida nake son zuwa, Cewa ya, "Haba Nana, gaisuwa dai da bata wuce ta minti 5 ba, ai bai kamata a ce kin faɗi haka ba. Musamman yadda na ɗauka lokaci ina son in ganki, wanda kuma hakan bai samu ba." Kawar da kai ta yi gefe, sannan ta ce, "Ai mun gaisa." Ya yi murmushi, "Nana kenan, ki yi haƙuri, ina so mu ɗan koma gefen gindin bishiyar can ne, akwai maganar da nake son mu yi bayan mun gaisa." To jama'a, ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wannan. Mun gode, sai mun haɗu a cikin wani labarin.